Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 15 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Eh, rana ce wanda ka sani dole babu yadda muka iya, dole sai mun fito saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta taka wasa. Yanzu idan an ce an manta sai su fara bayani, su ce an manta da su kaza da kaza, wa mutuwa ya dawo. Amma yanzu rikicin da yake faruwa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ya fi ƙarfin mu manta ta. Billahi lazi na ga maka. Yanzu ni na zauna ne bayani na ce muku ya kamata Madrid su nasara a wannan kara ko don a zauna lafiya. Abin da ya kamata kenan, kaga sun samu nasarar, amma Mbappe ya kunno wata sabuwar tsiya ga maka yanzu. Ya yi gana ta musamman da manema labarai bayan karkare wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Oviedo a gasar cin kofin La Liga, inda mai horaswa Alvaro Arbeloa shi kuma ya fito bayanan da Mbappe yake ba haka ba ne. Nace yau ko na ga ikon Allah. Na bi bayanin Mbappe dalla dalla, na gama karanta shi duka. Sai da na irin na zo ƙarshen nan barin sha iska, ina ƙara gaba kawai sai na ga Alvaro Arbeloa ya shiga bayani. Kuma bayanin da ya ana masa tambayoyi ne dangane da kalaman Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid. Zaka ji cikakken bayani. Shin menene Mbappe ya faɗa? Shin wani martani ne shi kuma mai horaswa Alvaro Arbeloa ya mayar wa Kylian Mbappe? Duka kana da wannan bayanin cikakke insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Kwarai ku da gaske, kai akwai ɗiban yan kallo a Madrid ban na gama, wallahi ba maganan wasa ba, akwai rikici. Rikici mai zaman kansa ake ga maka yanzu haka a Real Madrid. Za mu je dai mu ji inda bayanai suke tafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kazalika ba za mu dasa aya a nan ba, inda akwai sauran ƙungiyoyi wanda nan ma akwai bayanai daga sassa daban-daban a cikinsu, la'akari da cewar sauran ƙungiyoyi ma ba su yi bacci ba ko da minti guda. Akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, musamman yunƙurinsu na kame horaswa Xabi Alonso a daidai wannan gabar, wanda ka sani sun riƙe wuta kan wannan al'amari 100% na cewar lalle lalle ba wani mai horaswa da suke buƙata sai mai horaswa Xabi Alonso wanda ya adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za ka ji wannan bayani tare da shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tunkarar wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA a ƙarshen wannan makon. Sansanin Arsenal akwai bayanan mai horaswa Mikel Arteta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar dangane da raunukan jerin 'yan wasansa Riccardo Calafiori, ɗan wasa wato William Saliba, Martin Odegaard da ma sauran jerin 'yan wasan ƙungiyar a daidai lokacin da suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar Burnley a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan yunƙurinsu na samun maki 100 ya ci tara. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin Manchester United su ma yunƙurinsu na kame horaswa, har ma da bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dangane da tawagar ɗan wasa da aka fidda wanda za su yi takarar neman lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, har ma da gwarzon mai horaswa na wannan kakan wasan. Amma kafin sannan dole sansanin Real Madrid ɗin nan za mu tafi, babu yadda muka iya. Dole mu duk da akwai wato Babayo lafiya lau, direban tanki mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda tabbas ya turo saƙo yake a ci gaba da kawo bayani, yake na jin daɗin bayanin da ake kawowa. Shi ɗan Manyu ne kuma ɗan Barcelona a lokaci guda. Nace Allah ya ji kan Habib Ketu ba dan ya mutu ba. Kwarai ku da gaske, mutanen Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kenan kai tsaye a cikin wannan shafi ko shakka babu a daidai wannan gabar. To yanzu bari mu je sansanin Real Madrid. Su Aliyu Salamu ta Gombe sun zuba muku ido ne kawai suna kallon ku. Eh, suna jin daɗin yanayin yadda rikita-rikita suke tafiya. Kwarai ku da gaske. Amma bayanin shine a daidai wannan gabar. Real Madrid ta samu nasarar doke Real Oviedo da ci 2-0. Ni na zauna nan wajen nace baka ka san me ayi nasara a wasan nan ko dan a samu zaman lafiya. Abin da ya kamata kenan dama, sai a samu zaman lafiya, a samu nutsuwa ko da na kwana guda ne a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma wallahi Mbappe ya ki. Wallahi na daɗe da gane Mbappe na shi ba ƙaramin ɗan duniya ba ne, billahi lazi ɗan banza ne shi ba. Hankalinsa a kwance kawai yake shuka wasu tsiyar gaba ɗaya. Kafin fara wasan ma tukuna, idan ka lura lokacin da 'yan wasa suke gaisa da abokan wasansu, shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez an nuno shi sai bayani yake ce magoya bayan ƙungiyar. Wasu sun ce muhawara suke tafka.
Saboda akwai waɗanda suka zo da tambayoyinsu kala-kala, iri-iri. Florentino Perez yana ta warware waɗannan bayanan a daidai lokacin da suke nuna takaicinsu kan yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ya ce ku na ga ikon Allah, sun tare shugabansu suna buƙatar bayanai dangane da yanayin yadda abubuwa suka tafi a wannan kakan wasan. Yace amma haka dama abin yake, haka dama abin ya kamata ya kasance. In abubuwa ba su tafi yadda ake buƙata ba, sai shugaba ya bayani. Kuma na gaya musu bayani sosai, yayi ta masifa a wannan wurin ƙwarai da gaske domin ya fahimtar da su matakin da ake ciki a halin yanzu. A lokacin da aka fara taka wasan, sai da aka tura wasu masu kula da filin wasa na ƙungiyar ta Real Madrid Santiago Bernabeu. Ba masu kula da filin ba ne kawai, ana iya cewar wato hukumomi ne irin 'yan sanda masu kula da filin wasa, masu wato kula da abubuwa, yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar a wannan filin wasa, suka dangana wasu gurare a cikin filin wasan, suka cire wasu hotuna da aka sanya na nuna rashin goyon baya karar a fili ga shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sai da suka tabbatar da cewa sun cire waɗannan abubuwan duka kafin aka ci gaba da taka wannan wasa. Mataki na gaba shine ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid dukkansu a lokacin da suka fito ma magoya bayan ƙungiyar ihu suke, ba sa jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya, suna nuna ɓacin ransu tare da takaicinsu gabaki ɗaya. Ka sani dama in dai har za a ihu ma, Vinicius Junior shine shugaban wanda za su yi ihu, kuma duk taɓa ƙwallon da Vini musamman a mintuna 45 farko ihu suka dinga yi masa. Kaga Jude Bellingham kwana biyu kansa ya mutu, shi ma ya shiru gaba ɗaya. Wallahi da ya sha ƙwallo shi ma abubuwa kawai ji ne ma. Ya ce Allah sarki Bellingham, abubuwa ba sa kyau ko na minti guda. Kwarai ku da gaske abubuwa ba sa kyau, amma ka san wani ji daɗin ƙwallon da ya sha? Ɗan wasa Gonzalo Garcia na ƙungiyar ta Real Madrid, dan ya ci ball mai kyau a wannan wurin. Ina da shi shine ko lamba 9 ne, ba ruwansa da wani kame kame, zare kawai shine damuwarsa. Kuma in ka lura a cikin togar Real Madrid shine kaɗai ɗan ƙwallon da shi kaɗai ne irinsa, bayan shi babu wani. Sauran 'yan ƙwallon kana iya cewa suna da kamanceceniya iri kaza da kaza, musamman 'yan wasan gaba na ƙungiyar, amma Gonzalo Garcia ba shi da wani wanda yake da kamanceceniya da shi. Shi kaɗai ne. Iyawarsa da yake ɗauke da shi, duk togar ƙungiyar ba wanda yake ɗauke da irin wannan iyawan gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa shi yana da iyawan da kowa ba shi da shi. Shine bayanin, yana da wannan iyawan nasa da kowa ba shi da shi a tawagar ƙungiyar. Na ji daɗi da yaron ya sha ƙwallo. Na ji daɗi 100% da yaron ya taɓa zare ƙwarai da gaske a wannan kara da Real Madrid ta samu nasara da ci 2-0 kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Oviedo. Wasan ma wani ba damuwa muka yi da shi ba, saboda an riga an kammala gasar cin kofin La Liga, an buga wasan nema domin cika ka'ida. Amma inda rikicin yake a halin yanzu shine kalaman ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid Kylian Mbappe. Mbappe baya da aka tashi a wannan kara gaba ɗaya. A ganawansa da manema, ni ban san ba wa ake Mbappe je gana da manema labarai ba. Nace to kana da abin faɗa ne shi yasa? Yana da abin faɗa ne, da ba don haka ba da ba zai ji ba, amma dai wannan abin da Kylian Mbappe ne neman magana ne kawai wallahi. Har da zaune tsaye ne kai tsaye ina ga maka. Bari ka ji abin da ya faɗa. Mbappe ya bayyana cewa ya shirya tsaf domin fara wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta Real Oviedo. Yace amma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wato Alvaro Arbeloa ya bayyana masa cewa shi ɗan wasa ne na huɗu a cikin jadawalin 'yan wasan gaba da yake da su a togar ƙungiyar. Kaga sai ukun sun buga kenan kafin shi ya buga. Yace to shi dole sai girmama wato bayanin da ya shafi aikin da mai horaswa yake a Real Madrid, saboda shi ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Da farko da na kalli bayanin nace gaskiya bayanin yayi daidai, kuma haka dama ya kamata, tunda ka san ni ba yaren Sifaniyanci nake ji ba ƙwarai ku da gaske. Kuma ka san wani lokaci yanayin yadda mutum ya faɗa abu, in ba wai da yaren da kake ji ba ne ba za ka gane ainihin me ke nufi ba. In dai har fassaran ka kalla, to fassaran kawai na karanta nake to wannan ai ba damuwa, dama ya kamata yayi biyayya wa kalaman mai horaswa da kuma duk wasu hukunce-hukunce da mai horas da 'yan wasan ƙungiya zai yanke a daidai wannan lokaci. To baka san inda rikici yake ba, baka san inda rikici yake ba. Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, da aka tambaye shi na cewar shin bayanin da Kylian Mbappe ya ce shi ne ɗan wasa na huɗu a cikin jadawalin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Arbeloa ya ce tab, yaushe ya gaya masa haka? Ya ce shi bai faɗi haka ba ko na minti guda, kuma bai san a ina Kylian Mbappe ya samo wannan bayanin ba, kuma bai san menene abin da Mbappe yake nufi da yake shine na huɗu a cikin jadawalin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Yace hasali ba Arbeloa kenan ba shi da 'yan wasan gaba mutum huɗu, abin da ya faɗa kenan. Kuma a bayanin Arbeloa ya bayyana cewa wasan da ya gabata, wasan hamayya na El Clasico, Mbappe bai buga wannan kara ba. Yace to tunda bai buga wannan wasa ba, wannan yana nufin cewar karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Oviedo daga benci zai faro wannan wasan.
Saboda haka dama abin yake, daga benci zai faro wannan kara. In ya so in ya buga wasu mintuna, sai kuma ya fara nazarin fara wasan sa na gaba da za su yi a ƙarshen mako, kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace gaskiya Arbeloa ya fi Mbappe gaskiya a nan wurin. Arbeloa ya fi Mbappe gaskiya. Kuma da yake Mbappe ɗan duniya, ka san me ya ce? Wai ya yarda rawar da 'yan wasa na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke taka, dole sai ya taka fiye da wacce suke taka kafin ya samu lokutan taka wasa. Yace dole sai ya taka rawa fiye da Vinicius Junior, fiye da Franco Mastantuono, fiye da Gonzalo Garcia kafin ya samu gurbin taka wasa a cikin sassanin ƙungiyar. Nace wallahi Mbappe baka zo da zaman lafiya ba. Billahi lazi yaki kawai kake so. Wallahi ta da zaune tsaye ne kawai, ba wani abu ba. Ta da zaune tsaye ne kawai. Abin da ya faɗa miki nan, ya ce wai sai ya aiki tuƙuru kafin ya samu mintunan taka wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nace kai, inna lillahi. Ga maka Mbappe bai zo da zaman lafiya ba ko na minti guda. Ba nan bayanin sai kare ba. An masa tambaya dangane da tafiyarsa ƙasar Italiya, Mbappe ya ce ya samu sahalewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ba shi kaɗai ba ne mutumin da ya bar ƙasar Sifaniya a wannan lokacin. Aka tambaye shi shin yana ganin wannan kuskure ne barin ƙasar Sifaniya, ya ce kuskuren da ya guda ɗaya a sansanin Real Madrid a wannan kakan wasan shine bai lashe ƙungiyar ko kofi guda ɗaya ba. Yace kana da gaskiya kai ma nan wurin. Kana da gaskiya a nan wurin. Da aka yi masa tambaya dangane da iface iface da ƴan magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suke wa ƴan wasa, Mbappe ya ce wannan abu ne wanda ya saba da shi. A matsayinsa na fitaccen gogaggen ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, ya ce shi yana ɗaukan wani abun a matsayin abu ne wanda yake cikin rayuwarsa dama. Yace haka dama bai kamata ya kasance a rayuwar ɗan ƙwallo irin sa fitacce. Yace Allah ya biya fitaccen ɗan ball. Kawai abin da na faɗa kenan ne dariya, wallahi na gaya maka. Mbappe bai karkare bayaninsa a nan ba fa. Bai kammala bayaninsa ba. Saboda ɗan wasan akwai matakin da aka zo. Ya ce wa manema labarai, wannan kakan wasan an fara ta da kyau, an fara ta da salo, an fara ta da dabarun wasa, an fara ta da ainihi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu. Yace amma kuma abin takaici ne matakin da Real Madrid take a halin yanzu a ƙarshen wannan kakan wasan. Yace saboda suna da damar da za su iya taka rawa su lashe kofuna kamar da ɗan wasan ya bayyana a wannan kakan wasan. Yace amma kuma idan ka duba za ka ga cewar a farkon kakan wasa ta ba ne ne suka taka rawa, bayan da kakan wasa ta sauya aka shiga ɓangare na biyu, a nan ne suka yi faɗuwar guzuma a cewar ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Yace ba zai kira sunan kowa ba saboda shi yana nan ne domin kare martabar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kai, inna lillahi. Wallahi ɗan duniya ne, ya san da wanda yake, wallahi ya sani, kawai ɗan iska ne. Ya san saƙon da wa yake so isarwa. To wanda isarwa saƙon an zaunar da shi an tambaye shi. Aka ce masa ga abin da Mbappe ya faɗa dangane da cewar farkon kakan wasa an fara ta da salo da dabaran wasa da tsari a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, da kakan wasa kuma ta nisa sai ya zama da cewar an samu kuma baya tare da faɗuwar guzuma. Arbeloa da aka masa wannan tambayan yake shi bai san menene abin da Mbappe ke faɗa ba nan wurin. Yake shi bai san menene abin da yake faɗa ba. Yake wataƙila sai dan saboda ya fi zira ƙwallaye ne a wato ɓangaren farkon wannan kakan wasan ba kamar yadda ya zira a ɓangare na biyu na wannan kakan wasan ba. Yasa wataƙila ke waɗannan bayanan. Nake kai dai Arbeloa, kai dai Arbeloa, in ka bar Mbappe kawai. Wallahi ya san me yake son yi ne kawai, ga saƙo ne yake so kawai isar, kuma isar da saƙonsa saboda baya so a zauna lafiya. Baya so a zauna lafiya. Wala ana zaune zaman lafiya Mbappe duk ya kunno waɗannan bayanan ya dinga yin su. Inda ya shiga ba ta ne ke fita ba. Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya bayyana cewar shi ko na minti guda bai damu da wato kowane ɗan wasa da ya ƙi yarda da hukuncin da yanke ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace wannan duk ba damuwarsa ba ne. Shi dai zai abin da ya dace. Idan har ɗan wasa yana ganin cewar abin da ake bai dace da abin da yake so ba, ya ce to jira sabon mai horaswa. Abin da ya faɗa ke yake jira sabon mai horaswa, shi ba ruwansa da kowane ne kai a duniyar ƙwallo, aikinsa zai a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana. San me? Da ina tunanin kalaman Mbappe za a iya goyon bayansa akai, amma waɗannan kalaman nasa rashin kunya ne, wallahi ba maganan wasa ba. Allah kuwa kana kallon mai horaswa kana ko da gida masu rina shi ne gaba ɗaya, wallahi. Wallahi sun rina shi ne, abin da suke so kawai shi suke yi. Kuma waɗannan yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ake Jose Mourinho ne mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya ko Carlo Ancelotti, kana tsammanin Mbappe zai waɗannan kalaman? Ai duk rikicin da za su yi, ko bai fara da shi a wasa ba, ko ma menene zai je zo, billahi lazi ba zai iya fitowa irin waɗannan bayanan ba. Amma saboda sirri na Arbeloa ne shi yasa kowa zai faɗi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ya san babu abin da zai faru, wallahi shi yasa hankalinsa a kwance ki na ga maka, babu wanda ya damu. Ƙwarai kuwa.
Mbappe ya ce shi ba shi da wata matsala da mai horaswa Alvaro Arbeloa, yace kowane mai horaswa yana da tsarinsa, yana da salon wasansa, yana da dabaran wasansa, don haka ba shi da wani matsala da wannan mai horaswa, a cewar Kylian Mbappe. Arbeloa shi ma ce ba shi da wata matsala ko na minti guda da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid Alvaro Arbeloa, yace amma shi ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, kuma shi zai yanke hukuncin waye zai buga wasa a lokacin da ya ga dama, ba ruwansa da ko kai wani ne a duniyar ƙwallon kafa, kamar yadda Arbeloa ya bayyana. Wannan ba yaƙi suke ƙarara a fili a bainan jama'a. Yaƙi suke, kuma Arbeloa shi ne bai kamata a ce ya mai da martani a bainan jama'a ba. Amma aikin gama ya riga gama yanzu kan. Magana ya riga da ya ƙare, wallahi aikin gama ya riga gama. Mbappe ya bayyana cewar baya son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ya ji takaici da ya rasa wasan hamayya na El Clasico, saboda yana son buga wannan wasa, da aka da cewa duk lokacin da ya buga wannan wasan yana zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, a cewar wannan ɗan wasa. Yace babu ja, Mbappe kai gwaska ne inda yanzu tunkaran Barcelona. Zaka zira ƙwallo a ragar su, wannan ko shakka ba mu da shi ƙwarai da gaske. Sosai ma ku, amma sai dai nasara ɗaya kawai kace da shi a cikin wasanni guda bakwai shine babban damuwar Enrique. Amma kuma wannan ba ya sa ɗora maka kaɗai ba, kai ma ba ya sa ɗora maka ba. To kaji rikicin da yake faruwa yanzu. Arbeloa ne yana faɗa, ɗan wasa ko in ce Mbappe yana faɗa, Arbeloa yana faɗa. Yanzu kuma ɓangaren da aka koma kenan halin yanzu. Eh, sai mu jira mu ga ko me zai biyo baya, dan gaskiya akwai matsala. Wala akwai matsala na gama, akwai matsala sosai sosai. Arbeloa nan a mataki na farko kawai yanzu shine Real Madrid ta dage, da zarar an kammala kakan wasa ta bana kawai a kame horaswa Jose Mourinho nan. Inda hali ma kafin su tafi gasar cin kofin duniya Jose ya zo da bulala, ka gane ai, ya ce waɗannan su ware gefe, waɗannan su ware gefe, ka gane ai, yi barazana, yi kamar zai daki wasu. Sai ce to shikenan, an da daga gasar cin kofin duniya, kowa ya san inda zai dawo. Eh, kowa ya gyara shirinsa kafin ya dawo, saboda duk wanda ya abin da baki ba ne kasa kawai zai shikenan. Saboda akwai yara ne marasa kunya da saboda Allah ya Mbappe fi sabilillahi, ka dubi irin kalaman da yake fitowa yana faɗan magana kai tsaye wa mai horaswa, ba abin da ya dame shi na isar da sako. Allah ya sauka, Allah ya sauka, shine kaɗai abin da zamu ce a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai da na so mu je Barcelona, amma akwai abin da bayanin da nake so yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Arsenal da Chelsea gabaki ɗaya a jadawalin da aka fidda da jerin 'yan wasa da za su yi takarar neman lashe kyaututtuka a ƙasar Ingila a wannan kakan wasan tare da masu horaswa gaba ɗaya. Hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta fidda jadawalin 'yan wasa waɗanda ake sa ran cewar daga cikinsu ne za a zaɓi ɗan wasan da ya fi taka rawa, jadawalin masu horaswa wanda su ma a cikinsu za a zaɓi mai horaswan da ya fi taka rawa tare da tawagar matasan 'yan wasa a wannan gasa na Premier da suka fi kowa taka rawar gani. Eh, an fidda jadawalin 'yan wasa waɗanda suka fi taka rawa, a cikinsu za a zaɓi guda ɗaya. Kan gaba a cikinsu shine kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, Gabriel Magalhaes ɗan wasan baya na Arsenal, Morgan Rogers na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, Erling Braut Haaland Manchester City, David Raya Arsenal, Rice Arsenal, Antoine Semenyo Manchester City da Igor Thiago na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. 'Yan wasan, wato ko in ce fitattun masu horaswa guda shida wanda suka fi taka rawa da ake sa ran cewar ɗaya daga cikinsu za a zaɓa, akwai Keith Andrews mai horas da 'yan wasan Brentford, Mikel Arteta Arsenal, Michael Carrick Manchester United, Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City, Andoni Iraola AFC Bournemouth da kuma Le Bris mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. A ɓangaren matasan 'yan wasa, an bayyana jerin 'yan wasa da suka haɗa da Rayan Cherki, Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, akwai Lewis Hall na Newcastle United, akwai ɗan wasa Kayode na Brentford, akwai Junior Kroupi na AFC Bournemouth, Kobbie Mainoo na Manchester United, ɗan wasa Nico O'Reilly Manchester City da kuma Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. A cikin waɗannan 'yan wasan kowane ɓangare ɗaya za a zaɓa. Kuma zaɓe ne za a yi, ƙuri'u za a kaɗa, wanda damar da magoya baya suke da shi shine daga yanzu zuwa, ko in ce daga lokacin da aka fitar da wannan jadawali a ranar Alhamis ɗin da ta gabata zuwa ranar Litinin 18 ga watan Mayu shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 12 na rana. Yadda abin yake shine ko kashi 10 na waɗanda za su kada wannan, ko in ce kashi 10 na hukuncin da za a yanke kan ɗan wasan da ya lashe wannan kyauta ko mai horaswan da ya lashe wannan kyauta, magoya baya ne, ƙuri'unsu ne za a saka a cikin wannan lissafin na kashi 10. Sauran kashi 90 ɗin za a kasafta shi kashi biyu. Za a ba da rabi wa ɓangaren wato fitattun mutane wanda suke da alaƙa da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai wani tawaga da suke da shi na ƙwararru wato fitattun masana akan harkar ƙwallon ƙafa da kuma tsaffin 'yan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, irin su Alan Shearer, Rio Ferdinand, Gary Neville da kuma Sir Kenny Dalglish na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Akwai ɓangaren da za a ba manema labarai su ma, akwai ɓangaren da za a ba masu haskaka wasanni, akwai ɓangaren da za a ba wa mutanen da wato suke ɗaukar nauyin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ɗaya ɓangare na biyu kuma an bayyana cewa kaftin kaftin ne na ƙungiyoyi a gasar ajin Premier su ma akwai damar da suke da ita a cikin wannan kashi 90 ɗin da ya rage, wanda su ma za a ba su ɓangaren su, kuma duka wannan kaftin guda 20 ɗin za su jefa ƙuri'a dangane da ɗan wasan da suke ganin cewa shi ne dace domin ganin cewar ya lashe wannan kyauta ko kuma mai horaswa. Ƙwarai ku da gaske. Bayani shine an kawo wannan tsarin ne saboda a ga shin wani ɗan wasa ne kowa yake ganin ya fi taka rawa. Ka san aka bi wannan dogon wato lissafin, a ƙarshe za a zo duk wanda sunansa ya fito a cikin wannan dogon lissafin wallahi cancanci lashe kyauta. Inda za ka bi hannun ƙwararru fitattun masana, za ka bi hannun tsaffin 'yan wasa, za ka bi hannun magoya baya, za ka bi hannun kaftin kaftin na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga ko in dai sunan ka ya fito kan gaba, tabbas ka cancanci lashe wannan kyauta. Ɓangaren 'yan wasan nan, kaga ɗaya daga cikin Bruno ne ko Declan Rice. Ina da wannan tabbacin in har wani lashe kyautar saɓanin waɗannan mutum biyu, abin zai bani mamaki. Dan yanzu haka ma an riga an fara tafka wannan muhawara na cewar Bruno ne ko Declan Rice. Duk wanda ya ci a cikinsa ba zan ji mamaki ba. Ko na minti guda abin ba zai bani mamaki ba saboda ya cancanta. Dan sun taka rawa 100% a wannan kakan wasan. Ɓangaren masu horaswa kuma, zan so a ce ba ɗaya daga cikin fitattun masu horaswan nan ba ne wallahi. Na yadda Arteta ya yi ƙoƙari ka matakin da ya ka Arsenal, Pep ya taka rawa da ya farfaɗo da Man City a wannan, amma dama dukan su gogaggu ne. Ya kamata ce sun taka irin wannan rawa. Amma kaga Keith Andrews ɗin nan wanda bai taɓa horaswa a gasar ajin Premier ba, kaga Le Bris mai horas da 'yan wasan Sunderland bai taɓa horaswa a gasar ajin Premier ba, suka taka rawar da suka tsinci kansu a wannan wurin, kai a wani mataki har da Andoni Iraola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Zan iya saka shi a lissafin shi ma aƙalla ko ba komai mutanen nan su ɗan ɗanɗana su jiya ake jin waɗannan kyaututtukan na ƙarshen kakan wasa. Sosai ma kuwa na matasan 'yan wasa Rayan Cherki ne. Sai dai wani iko Allah ma Rayan Cherki ne. Kar ka ɓata lokacin ka ba. Cherki shine kaɗai ɗan ƙwallon da yake ba da tallafi kamar yadda Fernandes yake bayarwa, duk da Fernandes ɗin ya martita. Ina ganin da tallafin zira ƙwallo 12 yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Matheus Fernandes ya yi ƙoƙari ya taka rawa West Ham, amma da yiwuwar za su faɗa da gasa mai daraja ta biyu. Lewis Hall a Newcastle United sun ma ɓace. Kayode a Brentford shi kuma ƙwarewarsa shine ya jefo ƙwallo ko ya saro ta kawai, lamba biyu ne yayi. Junior Kroupi tabbas shi ma taka menu kamar ban sanya ka shiga cikin jadawalin nan ba wallahi. Amma fa akwai wani shegen yaron Man City nan Nico O'Reilly. Gaskiya shi ma ya kamata ya shiga cikin lissafin waɗanda ya kamata su lashe wannan kyauta ƙwarai da gaske, amma ba damuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu kai dai mu rabu da wannan zancen kawai mu je sansanin Man U, mu je inda zance kwana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United su ba tare da ɓata lokaci ba har sun wallafa ko sun gabatar da rigansu na gida da za su sanya a kakan wasa mai zuwa, wanda ana tunanin a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a ranar Asabar za su a ranar Lahadi za su lance wannan riga ƙwarai da gaske, za su saka ta a jikinsu su gwaggwaje ta su kuma taka wasa kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Amma ka san bai ina cikin tafiya na, ina tafiye tafiye na, maganar mai horaswa ya ka lamarin Man U da mai horaswa ba zai taɓa ƙare ba, ban ga maka ba zai ƙare ba. Wani lissafi da gani wani lokaci na ƙarshe da Man U ta sauye-sauyen mai horaswa irin wannan, a wannan lokacin an ɗauko mai horaswa ɗan asalin ƙasar Netherlands aka kashi, lissafi bai kyau ba, aka sallame shi, sai aka kawo ɗan ƙasar Portugal, lissafi bai kyau ba, sai aka ɗauko mai horaswa na wucin gadi ya zo karɓi aikin horas da ƙungiyar ta Manchester United, sai aka ga ya taka rawan da ya gamsar, sai aka ba shi aikin a hukumance. Lokacin an yi Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer. Yanzu an zo matakin mai horaswa Erik ten Hag, kaga an sallame shi. Yanzu Ruben Amorim ɗan ƙasar Portugal shi ma an sallame shi, an kawo Michael Carrick na wucin gadi, ya taka rawa, an ɗauki aiki an bashi ba tare da an bibi sauran masu horaswan an tattauna tare da su ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace ikon Allah, abin da yana yi kamar ba a koyi darasi daga abubuwan da suka faru ba. Kwarai ku da gaske, kamar ba a koyi darasi ba, kawai abubuwan sun zo sun tafi ne, ana ganin sun wuce kuma sun wuce da wucewarsu, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Amma akwai wani bayani da ya fito daga bakin ɗaya daga cikin mutane wanda ke da kusanci da Manchester United 100%, wanda ni zan iya ce maka su suka bashi bayanin ma domin ya bayar. Misali nake maka haka, barka ji bayanin. An bayyana cewar Manchester United ta tuntuɓi Andoni Iraola, amma bayan tuntuɓarsa ta yanke hukuncin cewar.
Ba shi ba ne mutumin da ya dace ya horas da 'yan wasan ƙungiyar, ba za su ɗora da shi su ƙoƙarin ba shi aiki a cikin sassanin ƙungiyar ba. Yace to me yasa? Babu dalili. Luis Enrique kuma sun ce wai sabunta kwantiraginsa zai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, don haka ba wani zance da ya shafi maganar kawo shi Manchester United. Yace ba ku tuntuɓe shi ba kenan. A ba ku tuntuɓe shi ba, tunda rahotannin da kuka yi amfani da su shine bayanan da kuka ji a shafukan sada zumunta. Thomas Tuchel mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila sun ce shi ya sabunta kwantiraginsa a ƙasar Ingila. Mun yadda. Sun tuntuɓi ɓangaren mai horaswa Unai Emery na Aston Villa, amma kuma ba su samu bayanin da suke buƙata ba, yasa suka ajiye shi a gefe. Yace gaskiya ne, kaga babu mai horaswa Julian Nagelsmann a cikin wannan lissafi ma gaba ɗaya, wanda hakan ya nuna maka ba su ma sanya shi a cikin lissafin su ba ko na minti guda. Kaga Iraola nan da a ce sun kutsa kai da kyau da za su same shi, saboda wace ƙungiya ce take neman sa yanzu? Chelsea ne ba. Chelsea da sun riƙe wuta suna ƙoƙarin kawo mai horaswa Xabi Alonso, sai Crystal Palace ba ku dai riƙe wuta ba. Amma ni bari ka ji abin da ya fi burge ni a cikin bayanin nasu gabaki ɗaya. Cewa suka yi Carrick mai horaswa ne wanda yana da cikakken goyon baya a ɗakin canja kaya na Manchester United tare da wato sansanin atisayen ƙungiyar gabaki ɗaya. Suna ganin cewa shi ne mutumin da ya dace, shi ne mutumin da ya dace. Kuma rahotannin sun bayyana cewa a cikin sansanin Man U, Omar Berrada da Jason Wilcox sun yi imanin cewa duk wasu masu horaswa da suke kasuwa, Carrick ya sha gabansa ayi aiki, kamar yadda bayanai suka tabbata. Wallahi na kalli bayanin na yi dariya har na gaji. Na ga maka na yi dariya ta gasken gaskiya sai na gaji, nace Carrick ya sha gaban su, wato gaskiya ne, gaskiya ne, a gaskiya ne, a ya sha gaban su gaskiya. Sai a bashi aiki kawai shikenan wuce waje. Wallahi na gaya maka, suka ce wai Carrick ya sha gaban duka masu horaswan da suke kasuwa, shi yasa ba su ma tsaya ɓata lokaci ba, kawai aka yanke hukuncin a ba Carrick aikin shikenan a wuce wajen. Nake gaskiya a bashi kawai, a bashi. Yanzu ni sai ka kalli ni, ka ce min Carrick ya fi Andoni Iraola, ka ce min Carrick ya fi Julian Nagelsmann, ka ce min Carrick ya fi mai horaswa wato Unai Emery da ba su ƙara tuntuɓar kwa bayan tuntuɓa na farko ba, ka ce min ya fi mai horaswa Luis Enrique da ba su ma je sun yi ƙoƙarin tattauna da shi ba gaba ɗaya. Nake gaskiya ne. Kuma ka san a farko cewa suka yi za su yi duba na tsanaki na musamman, za su warware bayanai dalla-dalla na musamman, saboda ba sa so su yi irin kuskuren da suka yi a baya na maganar ɗauko mai horaswa kamar da suka yi da mai horaswa Ruben Amorim. Ka san matsalar shi ne ko a daidai lokacin da suke tsoron kuskure, a lokacin suke yin kuskuren. Me yasa na ce maka haka? Saboda ko da yaushe lissafin su shine a yanzu kar fa mu yanke hukuncin sallamar Carrick mu kawo wani wanda za mu kawo ya zo bai taka irin rawar da Carrick yake taka ba yanzu haka a cikin sansanin Man U. Sai a zo ana cewar da mun aje shi, da mun aje shi. To amma an ka kalli abin ta ɗaya ɓangaren duk ɗaya ne. In kuma kuka ajiye shi, ya zama na cewar masu horaswan da suke kasuwa sun samu ƙungiyoyin da suka je suke taka rawa. Sai dai a zo ana labarin kamar yadda Chelsea suke labari kan lamarin mai horaswa Luis Enrique. Kasan sun samu dama. Su gagara ɗaukan Enrique su ba. Sun samu dama mai kyau, suka ce kai su Graham Potter kawai suke so saboda kwarewarsa na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Suka ba Graham Potter aiki. Yanzu ina Enrique yake? Yana kan hanyarsa ta lashe gasar zakarinsa ta biyu, ya ci gasar cin kofin ligan kusan guda uku a jere. Amma Chelsea suna nan suna kame kame. To ƙoƙarin da Man U suke kenan a halin yanzu na ganin su ma sun tafka irin wannan kuskuren. Za mu jira mu gani. Na yi maganar Chelsea, mu dangana sansanin ƙungiyar ta Chelsea su ma mu ji ƙoƙarin su na ganin sun ka sabon mai horaswa Xabi Alonso a daidai wannan lokaci. Callum McFarlane, kafin mu je kan lamarin mai horaswa Xabi Alonso, ya bayyana cewar Levi Colwill da shi da Reece James tare da Pedro Neto gaba ɗaya har da Alejandro Garnacho duk sun yi cikakkiyar atisaye gaba ɗaya tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a cikin wannan makon, a daidai lokacin da suke shirye-shiryen tunkarar Manchester City a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. To shikenan, ana ta bayanin Reece James ya dawo, zai iya buga gurbin lamba biyu, zai iya buga tsakiyar fili, zai ba da gudunmawa muhimmiya, zai taka muhimmiyar rawa a cikin wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yace haka ya kamata, haka ya kamata, amma fa ba girin girin ba dai, taimaki ne damuwar mu. Taimaki ɗan karawansu da Man City nan, idan ba su dage ba, inda Pep ya hutar da yaran sannan, za su sha jini gaskiya, za su sha jini ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ƙwarai da gaske a gasar cikin kofin FA da ƙasar Ingila idan Allah ya kai mu wannan wasa a filin wasa na Wembley a daidai wannan gabar. Kazalika lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da mai horaswa Xabi Alonso, an bayyana cewa ana tafiya ana ci gaba da samun ci gaba ƙwarai da gaske. Rahotannin sun bayyana cewa abin da Xabi Alonso ke buƙata a halin yanzu shine yana buƙatar tabbaci daga bakin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea.
Tabbacin me yake buƙata? Yana so ya dinga ba da ba'asi dangane da jerin 'yan wasa da za a cefano masa a ƙungiyar, kuma yana so ya zamana cewar a duk lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta taka wasa, duk wasu hukunce-hukunce nasa ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san akwai wani rikici da aka yi da Maresca, 'yan ƙwallon ma masu fama da rauni sai an gaya masa ga wanda za ka yi amfani da shi, shi bai sai amfani da wanda yake buƙata a lokacin da yake so ba, bai isa ba, sai abin da aka gaya masa kawai. To shi mai horaswa Xabi Alonso, a cewar waɗannan rahotanni, abin da baya so ne, abin da baya so kenan, yasa duk ake ta wannan dogon tattaunawa domin a warware waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Su ma kansu mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewa su kuma sun yarda cewa dole sai sun ba da wannan abin wa mai horaswan kafin a samu mafita a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Dan su ma sun amince akwai lokacin da za a je ba su tilasta masa yanke hukunce-hukuncen da ba shi da niyyar yankewa ba, a'a. Za su ƙyale shi ne yanke hukunce-hukuncen da ya ga sun dace da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a ciro waɗannan bayanai da suka fito gaba da cuto da sauƙi inda kun gana ka kafin ma a je ko ina. Ana sa ran cewar ƙungiyar ta Chelsea daga zaran an kammala wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA za su ƙara matsa ƙaimi, za su ƙara riƙe wuta 100% domin ganin cewar sun wato kammala kame horaswa Xabi Alonso sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya zo ya fara aikin horas da ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abinda bayanai suka tabbatar kenan. Nake dariya fi muku gaskiya. Alonso mai horaswa ne mai kyau, na gama mai horaswa ne mai kyau. Kuma kaga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta ba shi dama, kaga yadda ƙungiyar ta kasance har gasar cin kofin Bundesliga suka lashe ba tare da an doke su a wasa ko guda ɗaya ba ma. Sun taka muhimmiyar rawan da a ƙarshe duk duniya sai da aka kasance ana maganar su, sai da suka je wasan ƙarshe ne kawai na gasar cin kofin wato Europa League. A wannan wasa ne aka doke su, wasa guda ɗaya da suka yi rashin nasara kenan a wannan kakan wasan gaba ɗaya. Ta ko ba komai ya cancanci a yaba masa da wannan muhimmiyar rawa da ya taka a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, ko in ce ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, mai horaswa Xabi Alonso. Kuma a sansanin Real Madrid, kamar yadda na gaya maka, wannan ya je koyon darasi ne, darasi ya koya, ba wai ya je an kore shi ba ne ko ya je ya sha wata baƙar wahala ba, a'a, ya je ya koyi darasi ne. Yanzu ya gane cewar aikin akwai lokutan da zaka ji ka tunkari 'yan wasan da suka fi ƙarfinka, don haka sai dai kai a hankali kawai. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, amma na san ya koya. Amma a Chelsea nan waye ne zai masa wani, su waye ne a Chelsea? Da Annabi, hayaniyar banza dai, hayaniyar banza, hayaniyar wofi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu an bayyana cewar suna ganin ɗan wasa Joao Pedro ba su taɓa shi ba ko na minti guda a tawagar ƙungiyar, la'akari da cewar suna ganin shi ne fuskan dukkan abin da suke shirin yi a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Joao Pedro ba maye ne, maye ne. Sai dai yanzu bara mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kafin mu karkare a birnin Barcelona. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya yi bayani dangane da maganar raunukar 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar. Bayaninsa na farko shine kan Riccardo Calafiori, ɗan wasan baya na ƙungiyar, inda ya tabbatar da cewa ba su da wata masaniya dangane da ɗan wasan, shin zai iya kasance a shirye domin tunkarar Burnley ko ba zai iya ba. Yace amma akwai sauran kwanaki a gaba. Eh, akwai sauran kwanaki a gaba. Wanda a waɗannan kwanakin za su samu ƙarin masaniya na cewar shin a wani mataki ne raunin ɗan wasan ke, kuma zai iya tunkarar wannan kara da za su yi da Burnley ko kuma zai iya ba. Kaga akwai lokaci daga yanzu zuwa ranar Litinin, ai tafiya ne dogo. Tafiya ne dogo, kana da aƙalla awa 72 fa kenan a ƙasa. Kaga awa 72 ko da yawa kwana uku ne. Kwana uku ne, kaga suna da isasshen lokaci da za su ƙara bibiyar lamarin su sani shin zai iya ko ba zai iya ba. Kazalika dangane da Jurrien Timber. Artetan ya bayyana cewar watakila Jurrien Timber ya kasance yana da wani ɗan takaitaccen dama na sake taka wasa a wannan kakan wasan. Yace amma kuma bai san ta yaya zai iya buga wannan wasa ba, a cewar Mikel Arteta. Yace gaskiya ke faɗa. Yace to ka ce ba shi da damar mana kawai shikenan, ka rufa kanka asiri, kada ya zama da cewar ka sa tsammani a cikin zukatan magoya baya na cewar suna iya ƙara ganin Jurrien Timber a wannan kakan wasan. To dangane da ɗan wasa Benjamin White kuwa, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Arsenal, dangane da tikitinsa na dangana gasar cin kofin duniya, Arteta ya bayyana cewar sai dai kawai a jira a gani. Sai dai kawai a jira a gani kan lamarin ɗan wasa Benjamin White, a cewar Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To za ku ci gaba da aiki tukuru kamar yadda ya faɗa. William Saliba da shi da Bukayo Saka da Martin Odegaard gabaki ɗaya, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta ajiye su ne a ɗakin ɗaga nauyi, sun yi aiki a can inda ba su fito filin atisayen ƙungiyar ba, la'akari da cewar ana ta baza bayani a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal na cewar an fita atisayen, amma babu hotunan Ricardo Calafiori, ɗan wasa William Saliba, Bukayo Saka, Martin Odegaard, Benjamin White da kuma Jurrien Timber, kamar yadda bayanai daga bakin Arteta suka tabbatar. Ƙwarai ko da gaske. Wannan su damuwarsu yanzu gasar lashe gasar ajin Premier ne, duk da yanzu ba za su iya lashe gasar ajin Premier a filin wasa ba a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a gasar ajin Premier ba. A'a, nasarar da Man City suka samu akan Crystal Palace ya tabbatar da haka. Ba za su yi wannan bikin ba sai dai idan ranar Talata idan har ya zama na cewar Bournemouth ta doke Manchester City ko sun yi kunnen doki, shikenan Arsenal suna iya lashe kofin, amma in suna gida a wannan lokacin. Ƙwarai kuwa, kaga zai zama na cewar bikinsu zai kasance a filin wasa na Crystal Palace kenan, Selhurst, karawan da za su yi da ƙungiyar ta Crystal Palace idan har ya zama na cewar sun lashe wannan gasa a ranar Talata. Idan kuma ba su lashe ba, to sai Lahadin. Za su fita wannan wasan kuma da yaƙinin neman nasara ne. Dole sai sun doke ƙungiyar ta Crystal Palace kafin su samu nasara a wannan wasa, su kuma samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya zama dole a kansu, amma bari mu jira mu gani. Mako ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wacce take shirin karkare kakan wasa ta bana wataƙila da kofuna guda biyu. Tana iya lashe gasar zakaru da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baki ɗaya idan har ta zage damtse. Kwarai ku da gaske, wanda zai kasance karo na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mu je birnin Barcelona. Na ga wani ɗan duniya ne da ya zauna na musamman ya yi wani dogon bayani dangane da Barcelona. Ka san me yake a bayanin nasa? Yace Barcelona suna nan ba sa kashe ko sisi suna mamaye gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ko kullum kashe kuɗi suke suna cefano 'yan wasa masu tsada, amma sun gagara mamaye gasar kamar da Barcelona take lashewa. Ka san me faɗa? Yace a kakan 2022 zuwa 2023 Real Madrid ta cefano Aurelien Tchouameni akan kuɗi euro miliyan 80. Barcelona a wannan lokacin ɗan wasa Alejandro Balde ta ɗauko da Gavi daga ƙaramar tawagar ƙungiyar ta La Masia aka ba su dama. Barcelona kuma a ƙarshen wannan kakar ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kwarai ku da gaske. A kakan 2024 zuwa 2025 Real Madrid ta cefano Endrick akan kuɗi euro miliyan 72. Barcelona a wannan lokacin ta je ta ɗauko Lamine Yamal tare da Pau Cubarsi daga ƙaramar tawagar ƙungiyar, suka zo suka lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sai kakan wasa ta bana 2025 zuwa 2026 Real Madrid ta ci bano 'yan wasa irin su Dean Huijsen, Alvaro Carreras, Trent Alexander-Arnold akan kuɗi sama da euro miliyan 180. Suka kashe wannan kuɗin domin inganta tawaga. Barcelona ko da ta tashi, su Gerard Martin ɗinta da su Marc Bernal aka ci gaba da lallaɓa kawai. Kuɗin kwasu aka ci gaba da lallaɓa a hankali a hankali, aka ba su dama suka shiga tawagar farko na ƙungiyar ta Barcelona. A ƙarshe yanzu Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga kuma duk. Ita wannan ko ba komai yana da gaskiya. Ko ba komai wallahi yana da gaskiya. Tunda ya kawo bayanai. Kuma duk abin da ya kawo wannan bayanin ko bayanan da suka fito ne na cewar mai horaswa Hansi Flick da Barcelona ya ba da dama wa 'yan wasa mutum 10 daga ƙaramar tawagar Barcelona, wato La Masia, sun shiga tawagar farko na ƙungiyar. Irin su Marc Bernal duk shi ya sa hale musu, irin su Toni Fernandez ɗin nan, ga wannan yaron Alvaro Cortes ɗin nan da ya taka wasa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga. Duk mai horaswa Hansi Flick shine mutumin da ya ba su dama suka taka wasansu na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙwarai kuwa, ko ba komai dai akalla ana ci gaba da amfani da karamar tawagar ƙungiyar ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. To, yanzu dai duk wani mafarki na samun nasarar lashe gasar La Liga da maki 100 duk an ajiye shi a gefe yanzu. Bayan wannan rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ɗin da kiɗi ta mai ban haushi, wanda shine wasa na farko a wannan kakan wasan a gasar La Liga da Barcelona ta buga ba tare da ta zira ƙwallo ba. Kuma an ka ƙarshen dogon tafiya da suka yi na murza wasanni 55 da duka sun zira ƙwallo a cikinsa. Wasa 55 a gasar La Liga duka Barcelona ta zira ƙwallo a cikinsa, sai wannan wasan shine ka ƙarshen wannan dogon lokaci da suka ɗauka ba tare da an hana su zira ƙwallo ba. Kuma wannan kara shine na huɗu a wannan kakar kuma. A kakan wasa ta bana a dukkan gasanni da Barcelona ta buga ba tare da ta zira ƙwallo a raga ba. Yace ai to ku ka ja kanku, in ba haka ba dama kun sani dole za ku yi rashin nasara da irin 'yan wasan gaban da kuka fito da su. Barcelona an ka ƙarshen wasanni 11 da ta ɗiba tana samun nasarori a jere a jere a gasar cin kofin La Liga. Gaskiya kun ci lokacin ku ba. Wasa 11, nasara a wasa 11 a jere, wallahi kun ci lokacin ku gaskiya. Allah ya ara muku lokaci. Kun yi sharholiya gaskiya, kun yi shagali wallahi, kun ji daɗi. A wallahi kun ji daɗi. 100% ma kuwa. 100% sosai ma kuwa. To yanzu Robert Lewandowski ne ake ta bayani. Yanzu ana ganin shi kan fa ya riga shiga mintunan sa na ƙarshe a cikin sansanin Barcelona.
Ana ganin nan da wasu 'yan kwanaki zai yanke hukuncin shin wace ƙungiya ce zai dangana. Yanzu haka akwai tayi akan teburinsa daga Chicago Fire wanda za su iya bashi euro miliyan 15 zuwa 20 a ƙarshen kakan wasa. Juventus tana nan duk da babu wani tayi mai romo da ta yi. Barcelona ta yi tayi tare da rage albashin da za ta biya ɗan wasa Robert Lewandowski, kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ko Al Hilal, kamar da na gaya maka, ta yi tayin ta na euro miliyan 90 yanzu haka akan teburi duk kakan wasa wa ɗan wasa Robert Lewandowski. Yace sai dai idan ka sha wani abu, amma baka sha kuma ba, kai ma ka san inda zaka je ai. A to kai ma ka san inda zaka je. To a daidai lokacin da Lewandowski yake shirin adabu da Barcelona, Barcelona ta shiga yunkuri na ganin cewar ta ci fano sabon lamba 9. Kuma ta sani a cewar bayanai ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ta wato Atletico Madrid sayansa zai yi wahala sosai. Duk da haka Deco yana nan yana tattaunawa a cikin sirri da ɓangaren wannan ɗan wasa. Duk da Atletico tana masa kallon ba za a ci farar da shi ba cikin sauƙi, amma sai dai Barcelona ita ko tana ganin akwai mafita a cikin al'amarin gaba ɗaya. Duk da ita ma Barcelona lissafi take a daidai lokacin da take nazari tare da tattauna da ɓangaren Julian Alvarez, tana kallon sauran 'yan wasan da take son kawowa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da muke shirin tunkara, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To za mu jira mu gani dai yanzu kam. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance kai. A daidai wannan kafa na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.